Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Insha Allahu yau kamar yadda na yi muku alkawari akwai wannan bidiyo da muka yi sirrin cryptocurrency. To mutane da yawa sun manta wannan bidiyon saboda hankalin mutane ya tashi akan saukar da Bitcoin da yake yi da sauran coins. To ina so mutane su gane wani abu guda ɗaya wanda a wancan bidiyon da na yi sirrin cryptocurrency, na faɗi wasu abubuwa wanda in mutane sun kalla sun abun nan to za su fahimta. Amma yanzu ina tunani zan kuma bayanin yadda abubuwan suke sannan kuma ina tunanin Allah ya yarda kowa zai gane zai fuskanci yadda abubuwan suke. In sha Allahu Rabbi. Yanzu bari na nuna muku dai a gurguje. Wannan bidiyon namu zai zama kamar shine wannan sirrin crypto ɗin na biyu. Akwai abin da ake cewa chart. Wannan shine kamar chart alal misali. Bari na je na goge wannan Bollinger Band ɗin. D1 bari mu koma monthly. A nan idan kun lura za ku fuskanci cewa wannan chart ɗin da kuke gani kowane wata, kowane candle a nan tsawon wata ɗaya yana building. Wannan kowane candle ƙwaya ɗaya kwana ɗaya yayi. Wannan kowane candle ƙwaya ɗaya sati yayi. Wannan nan kenan shi ake cewa weekly candle. Akwai kuma monthly. To misali bari mu hau kan monthly candle ɗin. M1, M, M, MN. Idan kun lura asalin shi kan shi ma Bitcoin ɗin daga sanda aka sa shi a kasuwa zuwa yanzu, in kun lura za ku ga ga yadda yake tafiya. Misali kun ga da darajar Bitcoin dududu gaba ɗaya nawa ne? Kun ga da kusan a nan haka yake tafiya. Sai ya zo sai haka ya tashi. Daga nan sai ya dawo. Da ya dawo sai ya ɗan koma haka, sai ya ƙara dawowa, sai ya sake komawa haka. Kuna fahimta? Sai ya sake dawowa haka, sai ya ƙara komawa. To wannan komawa fa da yayi shi ne me ya zo hannun. Daga nan sai ya dawo haka, sai ya sake komawa haka. Kuna fahimta ai? To yanzu kuma gashi nan ya sake dawowa. Ya ɗan yi haka sai ya sake dawowa. To yanzu kuma muna sa ran zai kuma koma. Kuma in ya koma ɗin zai ma iya wuce wannan level ɗin. Saboda a ƙa'ida abin da ya nuna mana, kun ga nan misali nan lower low, lower low, nan kuma higher high. Kun gane? To daga nan kuma sai aka samu lower low ɗin nan da wannan lower low ɗin yanzu an samu breaking ya dawo haka. To amma me yayi support da me? Da moving average, 50 moving average. Wannan blue ɗin line ɗin 50 moving average ne. Sannan idan kun lura za ku ga a nan stochastic oscillators ya shiga me? Ya ɗan dab yake da ya shiga me? Oversold. To idan ya shiga oversold zai fito ne. Daga nan kuma sai ya koma me? Har sai ya shiga overbought. To bari mu sako a Bollinger Band ɗin mu ga misali. Misali kun ga a nan idan kun lura za ku ga wannan candle ɗin yayi support da me? Bollinger Band. Bari na ƙara yi muku wani misali. A lokacin da shi wannan farashin Bitcoin ya toyo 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 haka ɗin nan, a daidai nan tsirin da yayi, in kun lura me?
Ya shiga mai overbought. Kun gani? Daga nan wannan retracing ɗin da yayi sai ya dawo mai dab da mai oversold, oversold. Daga nan me wannan high ɗin da ya sake koma sai ya shiga mai overbought. Daga nan retracing ɗin nan da ya sake yowa nan, sai nan ma ya sake dawowa. Kun gane? To daga nan kuma sai ya sake tafiya. High ɗin nan kenan, shine wannan high ɗin. Sai ya ƙara yin zigzag a me overbought. Daga nan sai ya sake fitowa, sai ya sake koma, sai ya sake abun nan. To idan kun lura a nan stochastic percentage K da percentage D almost suna dab da mai shiga oversold ko kuma me su taɓa oversold, su yi bouncing a oversold. Daga nan me sai su yi retracing. To idan ya yi retracing ɗin, muna sa rai in Allah ya yarda zai koma overbought. To zuwa ya koma wannan overbought ɗin, to a nan kuma retracing kenan za a yi. Kun gane? To yanzu kusan time to me, time to buy. Lokaci ya yi na mutum da zai siya. Sannan Bitcoin already abin da kuke gani kusan shine major ko kuma uba a cryptocurrency. Mafi yawanci idan Bitcoin ya sauka, mafi yawancin coins 90% ko kuma ma muce 95% of the coins su ma za su sauka. Idan Bitcoin ya tashi, 90% ko kuma 95% of the cryptocurrency su ma me za su tashi. Wannan monthly candle kenan. Bari mu tafi weekly candle. A weekly candle idan kun lura shi ma za ku gani gashi nan ya riga ya shiga oversold. Gashi nan an fara samun retracing. To a nan idan kun lura za ku ga duk sanda kasuwa ta yi sama haka, duk sanda kasuwa ta yi sama haka, to za ku ga me shi ma coins ya yi me, ya yi sama. Duk sanda kasuwa ta dawo haka za ku ga me ya yi retracing. Idan ta sake komawa haka, kun ga shi ma me ya sake komawa haka. Idan ta sake dawowa za ku ga me ya sake dawowa. Ya yi zigzag. Sannan me ya sake koma nan ma ya sake koma. Ya yi zigzag haka. To sannan ya dawo, sannan kuma ya dawo. To ana sa ran kuma zai koma. Kun gane? To idan ko ya koma shi ma nan zai tafi kawai direct. Kun ga weekly candle already shi ma yana cikin me oversold. Don haka retracing yake so yayi, ya koma ya fita daga oversold ya tafi overbought. Bari mu tafi daily candle. Shi kuma wannan candle ɗin duk ƙwaya ɗaya daidai yake da me kwana ɗaya. Shi ma idan kun lura za ku ga duk dai haka tafiyar ake. Nan zai iya zama mana me? Zai iya zama mana sideway a nan. Kun gane ai? Kun gane? Misali muce nan support na resistance. To daga baya ne sai breaking. Yayi breaking. To idan ya ga dama zai iya zuwa ya supporting da wannan moving average ɗin ko kuma me Bollinger Band ɗin nan 50%. Wanda idan muka ja Fibonacci retracement nan level ɗin zai iya nuna mana 50%. To idan yayi bouncing ya dawo, ya sake zuwa, zai iya sake zuwa yayi bouncing yayi breaking. Idan yayi breaking to shi kenan ya tafi, trend ya juya kenan. Idan kuma ya ga dama a daidai nan ɗin idan ya zo yi supporting da nan, ya zo yi supporting da nan, ya koma, sanda ya tashi komawa ya ƙara wannan ɗin ko kuma komawa da zai yi ƙara dawowa ya wuce nan, to still ana downtrend. Saboda me? Yanzu trend ɗin abin da yake nuna mana downtrend yake nuna mana a D1. Saboda me?
200 moving average wannan, 150 moving average wannan, 50 moving average wannan. To me kasuwar ta nuna mana? Downtrend. To amma me za ta iya juya ta koma me? Uptrend. Kun gane ai? Bari mu kalli 4 hour. 4 hour still idan kun lura za ku ga gashi nan. Shi ma me? Ya yi breaking, ya koma ya abun nan. To mafi yawanci mutane wasu suna yin kamar ya zan ce, tunda ba su san wannan al'amarin yadda yake ba. Ba su da ilimi akan waɗannan abubuwan na candlestick pattern ko kuma waɗannan abubuwan, waɗannan ilimummukan da suke nuna. To mutum zai damu idan coins ya sauka. To holders dai gaskiya basa jin daɗin yanayin nan. Traders su kuma suna jin daɗi. To daman dole wani sai ya me rasa sannan wani zai samu. To idan yanzu trend ɗin ya canja ya koma uptrend, ina kuma mai sa ran an gama fa saboda me? Already idan kun lura za ku ga me? Monthly candle yana a oversold. Weekly candle yana me? A oversold. D1 candle shi kuma me? Yana oversold amma ya fito ya fara retracing bai ƙarasa ya shiga ba. To duk waɗannan abubuwan da kuke gani alamu ne na fa yanzu monthly idan har ya fara komawa, to fa kasuwar za ta juya ne, za ta koma uptrend. To yanzu za mu jira aƙalla daga nan zuwa ƙarshen watan nan. Yau muna nawa ga wata? Yau muna 21 ga wata. 21st June. To daga nan zuwa July, farkon July, idan muka zo monthly candle, abin da ya bamu wannan candle ɗin zai iya zuƙewa. Idan ya zuƙe ya bamu pin bar, to haka muke so. Idan kuma bai zuƙe ba, wani candle ɗin still dai daga baya ya fito sannan ya zo yi mana wani indicating. Kun gane? To zai zama na cewa za mu samu point na cewa kasuwar, yes, ta gama retracing, juyawa za ta yi. To yana da kyau mutane su fahimci wannan ilimin. Waɗannan ilimummukan da kuke ganin su ba ƙarya ba ne ba, duk abin da kuka gani gaskiya ne a nan. Gaskiya ne a nan. Don haka dole idan kasuwa ta riga ta ƙure, ta ƙure, ta ƙure, ta ƙure, to fa dole sai ta dawo. In ta sake tafiya ta ƙara ƙurewa, ta ƙara ƙurewa, to fa dole sai ta sake dawowa. Ita kasuwa ba zai yiwu kawai ya zama na kawai ta yi ta tafiya ba, ta yi ta tafiya, ta yi ta tafiya, ba zai yiwu ba. Dole za ta dinga yi ne tana dawowa. Misali idan kasuwa za ta tafi uptrend, misali idan ta tafi haka, bari na muku misali. Idan ta tafi haka, to za ta yi retracing haka. Sannan sai ta sake komawa haka. Kun ga me? Daga nan ta fara sai ta je nan. To lokacin da ta dawowa ba ta dawo daidai wannan level ɗin ba. Sai ta yi me? Sai ta zo daidai nan. Sannan sai ta sake komawa. To komawa da ta yi kuma ta wuce wannan level ɗin. Sannan za ta sake dawowa, ba za ta kawo wannan level ɗin ba. Sannan za ta sake komawa. To a haka, a haka, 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 haka idan nan kake so ta zo, ana nan za ka ga me? Ta zo nan ɗin. Amma ba zai yi lokaci ɗaya kawai in ta faro daga nan kawai ta taho nan zi ba. A'a, sai tana yi tana dawowa, tana yi tana dawowa. To wata rana za ka waye gari za ka ga ta zo nan ɗin. To haka kasuwa take. To wannan shi ake idan ta tafi haka, dawowar da ta yi ta numfasa kenan. Sannan ta sake komawa.
To wannan abun shi ake cewa ɗan tafiyar da ta yi dawo wannan da ta yi shi ake cewa retracing. Kun gane? Sai ta sake tafiya, sai ta ƙara ɗan dawowa, ta sake yin retracing. Sai ta sake tafiya, sai ta sake to a haka, a haka, a haka, a haka za ta tafi har inda za ta je. Wannan shine asalin wannan ɗin. Wannan bidiyon za mu zo muyi full bayani akan me? Akan misali mu ce, bayanin misali bari mu ɗauki Bitcoin a CoinGecko. To, wannan ina tunanin na yi missing ɗin. Za mu zo muyi full video akan wannan ɗin, sirrin cryptocurrency full, saɓanin wanda muka yi a baya da yawa. Kun gane ai? Yanzu alal misali a shekara ɗaya bari mu zo mu duba, sorry, one year maximum. Bari mu shiga maximum tun daga farkon Bitcoin. A'a, me yake faruwa ne? To wannan dai kusan datar da ya ba mu ta one month ce. To amma duk da haka one month ɗin ma za mu iya yin amfani da ita. Idan kun lura kuka kalli chart ɗin za ku ga ba wai haka kawai yake tafiya ba. Kun gane ai? Dole ko ƙasan zai yi za ku ga yana yi, yana dawowa. To wannan shine abin da yake faruwa. To na so a ce ya ba mu datar tun daga yauwa. To kun ga yanzu gashi ya ba mu wannan datar. Sai ya gama loading kenan. Idan kun lura za ku ga a nan asalin kasuwar yadda ta taho ta Bitcoin. Za ku ga gashi nan tana hawa, tana sauka, tana hawa, tana. To shine fa har ta je nan 20,000. To daga 20,000 ɗin nan fa da ta yi wani ƙasa kwanakin baya kenan 2019. To sai a ƙarshen 2020 sannan fa ta kuma, farkon 2020 ta fara hawa ta sake dawowa. 2021 ɗin nan shine lokacin da mutane suka shiga asa'a, wasu suka azurta a wannan lokacin. To wayanda suka siya tun abu yana nan, su in ba su yi haƙuri ba ya za a yi su samu ribar kenan? To kasuwa ta sake dawowa, ta sake komawa, ta sake dawowa, ta sake yin high ta wuce wancan high ɗin. In ba ku manta ba a wannan high ɗin ne kasuwa take neman me $70,000. To daga nan yanzu shine ta yi wannan retracing ɗin, ta yi falling ɗin nan. To ku sa ran kuma still za ta ƙara me? Za ta ƙara komawa. Yanzu bari mu kalli chart ɗin one year baya. Kun ga a shekara ɗaya abin da ya faru. In kun lura kun gani shekara ɗaya baya. Sai da kasuwar ta zo 30,000, daga nan ta koma 40,000, ta tafi, ta tafi, ta zo har 50,000, sannan sai ta ɗan dawo 40,000. Daga 40,000 shine fa ta tafi, ta tafi, ta tafi. To a nan ne shine fa ta nemi kusan 70,000. To ba ta kai da 70,000 ɗin ba shine yanzu ta dawo, ta dawo, ta dawo. Shine ta dawo yanzu wannan me ƙasa da 20,000 ɗin nan ma. Kun gane? Ta dawo ƙasa da 20,000 tunda kasuwar ta je, Bitcoin ya je har 17,000. Kun gane ai? To daga nan shine yanzu ta juya yanzu ga recent yadda take nan. 21,259.
To yanzu idan kun lura, wanda ya siya yana a 17,000, ya siyar a 21. To a iya nan kun ga ya ci ribar me? Dala 4,000. To traders kenan. Waɗannan su ake kira traders. Kun gane ai. Holders kuma tsarin su daban. Akwai bayani da za mu zo muyi na sirrin holding da kuma idan mutum holding zai yi, wane coins da wane coins ya kamata ya siya ya holding ɗinsu. Sannan tsawon yaushe ya kamata ya holding ɗinsu. Sannan na adadin nawa ya kamata ya siya sannan ya yi holding da dai makamantansu. Ku saurare mu a bidiyo na gaba. Ku yi mana liking. Idan ba ku yi subscribing ba, ku yi subscribing, sannan ku yi sharing domin 'yan uwa da abokanan arziki su amfana. Mun gode.